Ma'aikatar lamuran addini ta jihar Kebbi a ƙarƙashin jagorancin Honorable Muhammad Sani Aliyu, a ranar Asabar ɗin nan 8 ga watan 11 shekara ta 2025 ta shirya da addu'o'i na musamman a ɗakin taro na masaukin shugaban ƙasa da ke nan cikin garin birnin Kebbi domin samun zaman lafiya, haɗin kan juna da kuma ci gaban jihar Kebbi. Da yake lale marhaban da wannan taron addu'a ta musamman, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya godewa jagororin shirya wannan addu'a ta musamman, inda ya ce jihar Kebbi da Najeriya baki ɗaya na buƙatar addu'o'i na musamman, la'akari da miyagun mutane da ke ƙoƙarin ganin ba a zauna lafiya ba a kowane lungu da saƙo na faɗin ƙasar nan. Gwamna Nasir Idris ya ƙara da cewa:
Jihar Kebbi muna zaune lafiya lau. Kowane ɓangare na addini yana zaune lafiya lau da 'yan uwan shi na ɓangarori daban-daban. Kuma addu'o'in da aka yi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarshe addu'o'in da aka yi. Na sha faɗa, kowace jiha a Najeriya tana da tata irin matsala da take fama da ita. Kuma a kowane lokaci na faɗin cewa babu jiha wadda an zaune 100% a Najeriya. Wannan koyaushe na faɗan shi, saboda mun yi kira koyaushe kada a siyasantar da harkar tsaro, saboda wayanda ka zuwa suna kamawa, musamman jami'an tsaro, suna son a ƙarfafa su. Ba kullum a ce ba a yi daidai nan ba, ba a yi daidai nan ba, ba a yi daidai nan ba. Abin da ya faru wannan wurin ya nuna cewa jihar Kebbi da Musulmi da Kiristoci ana zaune lafiya lau. Don yau gashi yau an yi addu'o'i da reverend reverend da pastor pastor da malumu duka, kowa ya tsaya ga podium ya yi addu'a kuma an ce amin. So wannan ba ƙaramin abu ba ne. Masu magana ba a zaune lafiya lau a Najeriya, muna zaune lafiya lau tare da 'yan uwanmu waɗanda suke a addinin Kirista. Kuma wannan abun da ya faru nan shine symbol ne na nuna cewa ana zaune lafiya lau. A ci gaba da yin addu'o'i, ba saboda komai, saboda a zauna lafiya.
An dai gayyato shehunan malamai daban-daban da ke faɗin jihar nan da kuma wajenta. A Sheikh Abbas Muhammad Jega an kira shi ya yi wa'azi mai ratsa zukata kamar haka.
Faru da abin da hannuwan mutane sun ka aikata. Bima kasabat aidin nasi. Saboda abin da mutane suka aikata. Shi yasa Allah ya kawo waɗannan abubuwa, ya ce a ƙarshe ya ce la'allahum yarji'una, don mutane su dawo daga cin amana da zalunci da ƙarya da shirka da bokanci da amince ma bokanci wanda suke yi. Jama'a, waɗanga abubuwa duk suna nan cikinmu kuma suna ka kawo mana matsala. Saboda haka jama'a, a yi ƙoƙari a gyara, kowanne mutum ya mai da al'amari ne ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya kama mutanen Nuhu, ya kama mutanen Hudu, ya kama mutanen Salihu, ya kama mutanen Shu'aibu, ya kama mutanen Musa da Isa. Allah ya ce wa kullan akhazna bi dhanbihi.
Wa kullan akhadna bi dhanbihi.
Allah ya ce wa kullan akhazna bi dhanbihi. Kowa da zunubi ne mun ka kama shi.
Ƙarshen rahoton kenan daga ɗakin taro na masaukin shugaban ƙasa da ke nan cikin garin birnin Kebbi. Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.